ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijira 1446, 15 ga watan uku, 2025. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 261. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Waɗannan ayoyi da aka karanta mana suna magana akan falala da alherin da ke cikin ciyar da dukiya domin raya addini, ciyar da dukiya domin raya al'umma, ciyar da dukiya domin raya ƙasa, da kuma ciyar da dukiya domin kawar da talauci da ƙamfa da rashi a cikin al'umma. Allah ta'ala ya buɗe waɗannan ayoyi da buga misali da bayar da kwatance domin mu san alherin da ke ƙunshe cikin sarrafa dukiya domin bunƙasa addinin Allah da bunƙasa rayuwar jama'a. Allah ta'ala ya ce, masalul lazina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah, don ɗaukaka addinin Allah, don bunƙasa addinin Allah, don kafa addinin Allah, don yaɗa addinin Allah. Yasa ce fi sabilillah, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce ta gero ko ta dawa ko ta masara ko ta acca ko ta iburo da mutum ya shuka ta, ambatat saba'a sanabila, ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya guda ɗaya daga cikin guda bakwan nan, mi'atu habbatin, akwai ƙwaya-ƙwaya ta irin wannan habba ɗin aƙalla guda 100 100. Kaga kenan ɗaya ta koma bakwai, bakwai kuma ta koma 700. Kowace bakwai an samu 100 aƙalla, kaga ya zama 700 kenan. Wannan shine duk wanda ya shuka alheri da dukiyarsa, abin da zai samu kenan a wurin Allah ninkin ba ninkin. Sannan ba a ƙare ba, wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ninka ninkin ba ninkin kuma ga wanda ya ga dama, sai ya masa ƙari fiye da haka. Wallahu wasi'un, Allah ta'ala dama mai yalwa ne, mai yalwatawa ne, yana yalwatawa. Wasi'ul ilmi wal qudrati war rahmati wal maghfirati. Allah ta'ala dama zu sa'atin ne fi jami'i sifatihi. Akwai yalwa da wadata da isuwa a cikin siffofin Allah ta'ala. Shine mayalwacin ilimi da ƙudura da rahama da gafara da irin waɗannan na siffofinsa. Sannan alimun, Allah ta'ala zu ilmin, ai wa huwa wasi'un fihi, mayalwaci ne a cikin iliminsa. Wa ilmuhu shamilun li kulli shay'in jumlatan wa tafsilan, hadiran wa mustaqbilan wa madiyan. Ilimin Allah ta'ala yalwatacce ne, ya game dukkan komai a dunkule da kuma a rarrabe, da wanda yake na yanzu da wanda ya wuce da kuma mai zuwa, duk yana cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace allazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a tafarkin Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa biyar da bayan abin da suka ciyar na hanyar gori, a baka ai maka gori, a baka a zage ka, wala adhan, ba sa biyar da cutarwa ga wanda suka ba wa dukiyar. Waɗannan da suka yi ciyarwa kuma suka kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, lahum ajruhum inda rabbihim, ladansu ya tabbata nan a gurin Allah mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare cikin abin da suke fuskanta, Wala hum yahzanun, ko ba sa yin baƙin ciki cikin abin da ya gabata. Qaulun ma'ruf, Allah ta'ala ce faɗa sananniya, kamar ala baka haƙuri ko a yi gaba, wa magfiratun, da kuma yafiya, khairun, tafi alheri, min sadaqatin, daga yin sadaka, ya taba'uha azan, wanda cutarwa ke biyewa, a ba mutum abu kuma a cuce shi ta hanyar faɗa ko ta hanyar aiki. Wallahu ganiyun, Allah ta'ala mawadaci ne, halimun, kuma mai juriya ne, mai haƙuri ne da bayinsa da kuma wato yafiya a gare su. Ya ayyuhal lazina amanu, Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka karɓa imani, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasula, la tubtilu sadaqatikum, kada ku lalata, kada ku ɓata sadaƙoƙinku, bilmanni, ta hanyar gori, wal adha, da kuma cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa domin nunawa mutane, domin riya ga mutane. Wala yu'minu billahi, bai imani da Allah ba, wal yawmil akhiri, bai imani da ranar lahira ba. Fa masaluhu ka masali safwanin alaihi turabun, kwatankwacinsa kamar misalin fangalalan dutse ne aka zuba ƙasa a kansa, mulmulallen dutse, lailayayyen dutse, sai kuma aka zuba ƙasa a kan wannan lailayayyen dutsen. Fa asabahu wabilu, sai kuma aka yi ruwan sama mamako kamar da bakin ƙwarya, an zuba ƙasa akan mulmulallen dutse, aka kuma yi mamako, mamakon nan zai yi me?
Zai tafi da ƙasa.
Zai wanke wannan ƙasar tas, kamar ma ba a zuba ba. Fatarakahu saldan, ya bar shi tas, babu wani abu da za a gani na ɓurɓushin ƙasa, saboda me? Ruwa ya wanke ta. To haka nan aikin da aka yi shi ba don Allah ba, za ka gan shi tili, amma kuma aikin banza ne, saboda ba za a samu ladansa ba a ranar alkiyama. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, Allah ta'ala ya ce ba sa samun iko akan wani abu daga abin da suka tattala na lada, babu lada ranar alkiyama. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Allah ta'ala baya shiryar da waɗanda suka zaɓi kafirci suka fifita shi akan musulunci. Wannan ayoyi da muka karanta suna magana akan falalar ciyarwa, kuma Allah ta'ala ya buga misalai da yawa, za mu ta jin misalai a ayoyin da za su biyo waɗannan ayoyi. Duk suna magana ne akan falala da mahimmancin bayar da dukiya domin cicciɓa addinin Allah da kafa shi da yaɗa shi da tabbatar da shi. Shine Allah ta'ala ce masalu, shi kwatance ana yin sa ne domin a fito da surar abu yadda mutum zai gane abin cikin sauƙi. Sai a kawo kwatanci, misalin kaza shine misalin kaza. Kun ga idan muka duba wannan misali, misali ne na wanda ya ɗau dukiyarsa, sai aka kwatanta shi da wanda ya ɗauki tsabarsa, ya je gona, ya je ya yi kaftu, ya zuba taki, ya yi shuka bayan an yi ruwa. Wannan da ya shuka me yake jira? Yana jira wannan shuka ta fito. Idan wannan shuka ta fito, ana sa ran ta haɓaka, ta yi albarka, ta yi yawa. To sai Allah ta'ala ya ba mu misali da wanda ya saka hannunsa a ajihu ya ɗebo dukiyarsa, ko ya saka hannunsa a bankinsa ya ɗauko dukiyarsa, ko a sito ɗinsa, ya zo ya ba da dukiyar nan domin a kafa addinin Allah, domin a yaɗa addinin Allah, domin a bunƙasa addinin Allah. Shi sa Allah ta'ala ce fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Shi tafarkin Allah an masa fassarori da dama, amma ma'anarsa dai yana nufin hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah kuma ta haɗa da kafa addinin da kare shi da yaɗa shi da bunƙasa shi. To me yake kafa addini?
ya kare addini, ya bunƙasa addini, wanda za ka ba da dukiyarka domin a yi? Na farko dai shine ilimi, don babu abin da yake kafa addini ya bunƙasa addini irin ilimi. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi wahayi ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya fara yi masa wahayi na ilimi. Yace: "Iqra'a bismi rabbikal lazi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." So da haka abin da za a yi matakin farko, wahayin farko, mu al'umma ce ta ilimi, mu al'umma ce ta karatu, mu al'umma ce ta iqra. Me ma'anan iqra? Idan ka je za a koya maka nahawu, akan ce maka akwai af'al, akwai fi'il madin, akwai fi'il amrin, akwai fi'il mudari. To wannan fi'il amrin ne. Iqra fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi as-sukunu ala akhirih, wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu anta. Tashi kai karatu. Babu wani addini da ya bawa karatu mahimmanci irin Musulunci. Domin wahayin farko ba a ce a tashi a yi sallah ba, ba a ce a tashi a yi azumi ba, ba a ce a tashi a yi zakka ba, ba a ce a tashi a yi imani ba, ba a ce a tashi a yi tauhidi ba, sai aka ce a tashi a yi karatu. Domin duk waɗannan abubuwan da na lissafa masu kyau ana gane su ne da karatu, marasa kyau ana gane su da karatu. Da ilimi ake gane tauhidi, da ilimi ake gane shirka, da ilimi ake gane musulunci, da ilimi ake gane kafirci, da ilimi ake gane zalunci, da ilimi ake gane adalci, da ilimi ake gane sunna, da ilimi ake gane bid'a, da ilimi ake gane daidai, da ilimi ake gane abin da ba daidai ba. Kuma ilimi yanzu ya zama shine ginshiki wajen inganta rayuwar ɗan adam. Ilimi, bayan ilimin sanin Allah da sanin addinin Allah, akwai ilimi kuma na duniya domin inganta rayuwar duniyan ta kyau, lahira ta kyau. In za mu ga yanzu harkar tsaro ta koma ilimi, domin yanzu harkar tsaro a duniya, kuɗin da ake kashe mata da na'urori da ake ƙirƙira domin inganta tsaro da kayayyakin yaƙi da ake ƙirƙira, saboda wannan ɗan adam har ya mallaki ko ya ƙirƙiri makamin da ake kira makamin ƙare dangi. Ta ina aka ƙirƙiri wannan makami? Ta hanyar ilimi. Tun ana harbi, ana jifa da dutse, ana harbi da gwafa, aka zo ana cilla kibiya, aka zo ana bindiga harbi ka tsere, aka zo ana yin kaza, har aka zo yanzu ma an zo ana makami mai linzami, har kuma an zo ana nukiliya, har an zo kuma ana makamin ƙare dangi, wanda an jefa muku duka dangin ku za su ƙare. To kaga wannan kayayyakin mugunta da aka ƙirƙira duka, me ya bayar da dama aka ƙirƙiri waɗannan kayayyakin mugunta?
Ilimi.
Da kayayyakin tsaro, kyamarori iri-iri na tsaro da abubuwa da yawa da na'urori da aka ƙirƙira domin tsaro tsakanin ƙasa da ƙasa, da tsaro a cikin ƙasa, da tsaro a gidaje, da tsaron kai, duka waɗannan ilimi ne ya ba da dama aka gano waɗannan kayayyakin tsaro. Hakanan harkar noma an bunƙasa ta ne da ilimi. Da can noma sai dai ka yi da fatanya. Yanzu fatanyar zamani, an yi mota mai fatanyoyi a jikinta wanda za ta zo ta nome maka gonarka a awa ɗaya, wanda sai ka sa ƙatti 70 sun kwana 70 suna yin noma kafin su nome maka gonarka. Yanzu an yi na'urar da za ta zo saboda ilimi, wacce a awa ɗaya za ta nome maka gonar gabaki ɗaya. Haka na abin da ya shafi iri da taki da sussuka. Sussuka sai dai da a ɗauki sanduna a dinga dukan hatsi da shi, baya na ƙagewa. Yanzu an yi inji mai yin sussuka, an yi inji mai yin surfe, an yi inji mai yin niƙa, na an yi inji mai wanke shinkafa. A ɗan ƙanƙanin lokaci za a zuba shinkafa, ya cire ɓuntu, ya cire abin nan a tsakuwa, ya cire baƙi-baƙi, ya wanke ta tas, ya dafa ta, ya tsara ta, ya inganta ta. Kuma sannan kwamfuta ta ce wannan shinkafa ta kai level ɗin da za a iya saka ta a buhu yanzu. Daga shinkafa Daga abin nan sai buhu, daga buhu sai tukunya. Ilimi ne yasa aka samu wannan. Haka nan a cikin harkar kiwo, da sai dai ka ɗauki sandarka ka kora shanunka, ka yi tafiyar kilomita 1000 kana nema musu ruwa, kana nema musu abinci. Yanzu an ƙirƙiri dabarun kiwo waɗanda za su ba da dama ciyawar da za ka tafi nema kilomita 1000 nan za ka shuka ta ta fito inda kake, a cinye ta, a sake shuka wata ta fito. Sannan kuma yanzu da sai ka ga saniya 10 za ka haɗa ba za ta baka madara wacce yanzu saniya ɗaya za ta baka ba saboda ilimi. Ashe waɗanda suka saka ilimi a cikin nomansu za su samu maƙudan kuɗi, za su yi arziki, kuma wahalarsu za ta zama kaɗan, kuma arzikinsu zai zama da yawa. Waɗanda suka sa ilimi a cikin kiwonsu, kiwon zai burinƙasa, su samu wahala kaɗan, arziki mai yawa. Waɗanda suka saka ilimi a cikin harkar tsaro, za a rage wato yawan ma sojojin, saboda na'urori da suke ba da tsaron da kayayyakin tsaro na zamani wanda za a kashe kuɗi domin a samar da tsaro da zaman lafiya da inganta walwalar jama'a. Duka haka harkar lafiya. Harkar lafiya, da idan ka ji rauni sai a kai ka makera a yi ma tuwon ƙasa, ko a sa ƙarfe a wuta ya jajajir, a ɗora maka akan ciwon, a yi maka sakiya, ko a yi maka ɓalli-ɓalli, ko abin da ya kama da haka. Harkar ilimi yanzu ta kai kafin ka zo ma sai an je an saka ka a wasu na'urori da wasu injina, a yayi bayanin irin abin da kake ɗauke da shi nau'ukan ciwo, waɗanda kafin ma a baka magani sai an tantance wani irin rashin lafiya kake da shi, kuma wani irin ciwo wato kake da shi, kuma wani irin magani ya dace da wannan ciwon naka, wanda ko ba zai haifar da wani ciwon ba. A harkar ilimi da likitanci an bunƙasa ta a cikin harkar ilimi. Haka harkar communication da harkar information da harkar ICT da harkar AI ko? AI, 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 artificial intelligence. Ƙirƙiran abubuwa da aka yi yanzu na harkar ilimi da bincike, an zo da abubuwa da yawa. Kuma me ya bunƙasa wannan fanni? Ilimi. Shi yasa a zuba kuɗi billions domin a samar da cibiyoyi na bincike, a samar da cibiyoyi na ilimi, yana cin abin da zai bunƙasa addinin Allah. Abin takaici, ban san a ƙasar nan akwai wata cibiya mallakan musulmi ta bincike wacce aka zuba mata aƙalla 10 biliyan domin kawai a je a yi research akan Alƙur'ani, akan hadisai, akan fiƙihu, akan fannoni na zamani, a yi linking ɗinsu da binciken da aka yi na Alƙur'ani ba. Ko an yi? To, kun ga ashe kenan ba mu saka kuɗin da ya dace ba har yanzu akan ilimi da bincike. Wani malami ya rubuta littafi, Ainal Khalal, ina aka samu matsala. Ya ce mu al'umma ce ta ku tashi ku yi karatu, amma kuma a cikin 100 kaso 20 ne suke yin karatu, kaso 80 hanyar zuwa makaranta ma ba sani ba. Su kuma 20 ɗin da suke karatun, idan ka raba su 100, to masu jurewa su ci gaba da yin karatun a ciki kaso 50 ne, 50 a hanya ake barinsu. Shi yasa kullum 'yan firamare za ka ganku ku kusan 7,000 kun yi firamare. In aka zo sakandare sai ga kun koma 1,000 tun ƙaramar. In an zo babban sai ku koma 500. In an shiga jami'a sai ku zama 20, kuma sai 10 su gama ko biyar. Na'am. To kaga akwai matsala kenan ko? Akwai matsala, ba ma inganta karatu, ba ma mahimmanta karatu. Kuma duk duniyan nan ta yarda cewa ci gaban da ake samu da ainihin wanda ake bunƙasawa a cikin ilimi suna da yawa. Sana'a ta haɗe da karatu, karatu ya haɗe da sana'a. Idan kana da ilimi a cikin komai, ya fi saurin bunƙasa, an fi saurin ƙwarewa, an fi samun riba, an fi samun ci gaba. Wannan shine fi sabilillah na farko, a bunƙasa ilimi. Sannan na biyu, a bunƙasa cibiyoyi na da'awa, na kiran mutane zuwa ga addinin Allah. A samar da santoci da in an samu za a dinga kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, ana wayar musu da kai akan cewa babu wani addini na gaskiya sai addinin Musulunci. Ga kuma hujja, ga dalilin da ya sa muka ce addinin Musulunci ya fi kowane addini Ya shi ne ma addinin gaskiya, shi kaɗai ne ma addinin da Allah ya yarda da shi. Ga kuma dalilin da ya sa muka faɗa haka. Wanda ya gamsu ya shigo, wanda bai gamsu ba ya tsaya a waje, mu ci gaba da tattaunawa da shi, muna mu'amala har ranar lokacin da Allah zai ganar da shi in yana da rabo. Samar da waɗannan cibiyoyi na tattaunawa da musanyan miyau cikin ilimi da hikima da basira, ba zage-zage, ba cin mutunci, ba ƙage, ba sharri, ba zumɗe, ba raɗa, babu yafuce, babu cin mutunci, babu ainihin jirwaye mai kama da wanka. Ilimin zunzurutu ake wato yaɗawa. Wannan yana cikin samar da santoci da samar da masu da'awa da ƙera masu da'awar. Sannan na uku, samar da cibiyoyi na ayyukan jin ƙai, waɗanda kamar asibitoci waɗanda za a ba mutane harkar lafiya, kamar cibiyoyi na koyar da sana'o'i don mutane su samu ayyukan da za su dogara da kansu, da cibiyoyi na wayar da kan mutane su gane rayuwa, a ilmantar da su harkokin rayuwa. Bil'adama ma, waye bil'adama, waye mutum, a wayar da kan mutane akan waye ma mutum. Sannan in kai aure, wace ce mata, waye miji? In ka haihu, ai maka course akan waye uba, wace ce uwa. Ai shi uwa title ne, kuma shi uwa responsibility ne, nauyi ne. Kalmar uwa fa ba ƙaramin aiki ba ne. Kalmar uba, uba, an ce maka uba, wato an jibga maka wasu nauye-nauye ne a kanka. In an ce maka miji, ba kawai ake tsintan miji akan hanya ba. Miji fa ba ƙaramin aiki ba ne. Haka mata ba ƙaramin aiki ba ne, uba ba ƙaramin aiki ba ne, uwa ba ƙaramin aiki ba ne. To a wayar da kan mutum, lokacin da ka zama miji, me yake nufin ka zama kenan? Lokacin da kika zama mata, me yake nufin kin zama kenan? Lokacin da ka zama uba, me ake nufi da ka zama uba? Wane nauyi aka ɗora wa uba? Lokacin da aka ce kin zama uwa, mecece uwa? Wane nauyi aka ɗora ma uwa? Duka wannan yana ƙarƙashin abin da zai bunƙasa addinin Allah. A waye a koya, a samar da cibiyoyi na koyar da tarbiyya da halaye masu kyau, da kuma kare shubuhohi da waɗanda suke wajen musulunci suke angizowa cikin musulunci. A samu ƙwararru gogaggu masu ilimi da za su dinga kare mana da toshe mana wannan kafa. Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Da kuma aljihadu siyasi wa ta'alimi, duk wannan yana cikin fi sabilillah. Idan fassara fi sabilillah a cikin aikin, sannan fi sabilillah yana ɗaukar niyyar me yi. Fi sabilillah shine mutum ya kyautata niyyarsa domin ciyar da addinin Allah gaba yayi, don bunƙasa addinin Allah ta'ala. Sabil, za mu ga wataran ana jingina shi zuwa ga Allah, a ce sabilillahi. Wataran kuma a jingina shi zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, qul hazihi sabili ad'u ila Allah. Wataran kuma a jingina shi zuwa ga muminai, a ce wa man yushaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minina. Sabil, in an jingina shi ga Allah, ana nufin shari'ar Allah, addinin Allah, abubuwan da Allah ta'ala yake so iyadda da su, waɗanda in an tabbatar da su, to shine addinin Allah ya burin ƙasa. In kuma an jingina shi ga Annabi alaihi salatu wassalam, ana nufin wanda ya kawo. In kuma an jingina shi ga muminai, ana nufin mabiya wannan tafarkin. Saboda haka wannan aya da ta ba da wannan misali, ta kuma faɗi abubuwa guda huɗu. Na farko, abin da za a bayar. Na biyu, wanda zai bayar. Na uku, wanda za a bawa. Na huɗu, abin da zai biyo baya idan an bayar. Yana Allah ta'ala yana ziga masu arziki da masu kuɗi da masu basira da masu hikima da masu ilimi da duk waɗanda Allah ya bashi wata basira, da wannan basira ko wannan ilimin ko wannan ƙarfin ko wannan lafiyar ko wannan azancin ko wannan dukiyar ko wannan mulkin ko duka dai wata baiwa da Allah ya maka. Infaki zai iya zama infaƙin kuɗi, infaki zai iya zama infaƙin ilimi, sannan infaki zai iya zama amfani da wata basirarka Domin ka taimaki jama'a, ka taimaki addinin Allah. Domin shi sabilillah na farko shine bunƙasa addini, na biyu kuma bunƙasa mabiya addinin. Mutane da yawa ba sa gane cewa bunƙasa mabiyan addini yana cikin bunƙasa addini. Saboda haka ka gina masallaci, ka gina masallata, ka gina musulunci, ka gina musulmi. Domin musulmin an gina su, su za su gina addinin. Idan ka koya mutane sana'a, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka wayan musu da kai, to waɗannan su ne kuma za su zama wakilai na addinin musulunci wajen isar da shi ga waɗanda ba su gane shi ba, ko ba su fahimce shi ba, ko ba su san shi ba, ko suke masa mummunar fahimta, ko suke masa mummunar fassara. Wasu lokutan ma kai kanka ka zama musulmi na gari, to ka yi infaki, ka ba da gudunmawa, domin in an kalle ka za a ga musulunci a aikace, an ganka da gaskiya, an ganka da amana, an ganka da adalci, an ganka da cika alkawari, an ganka da tausayi, an ga kana da sana'a, an ga kana neman ilimi, an ga kana son zaman lafiya, an ga kana fatan alheri ga jama'a, an ga kana kyautatawa babanka da ya haife ka, kana kyautatawa babarka da ta haife ka, kana kyautatawa matan da ka auro, kana kyautatawa ‘ya'yan da ka haifa, kana kyautatawa danginka na wajen uwa da na wajen uwa da na wajen uba, da shaƙiƙanka da li'abbanka da li'ummanka, kana kyautatawa ‘yan uwanka na addini, kana kyautatawa maƙotanka, kana kyautatawa waɗanda ma addini bai haɗa ku ba, amma kana nuna musu kai mai addini ne in su ba su da shi. Kana kyautatawa dabbobi ma, kana ba da gudunmawa wajen bunƙasa ƙasa, kana ba da gudunmawa wajen bunƙasa zaman lafiya, kana ba da gudunmawa wajen bunƙasa tsaro, kana ba da gudunmawa wajen samar da alkhairi da tabbatar da shi a cikin jama'a. To wannan duka yana cikin abin da za ka yi na fi sabilillah. Shi yasa aka ce idan Allah ya kwatance, idan ya kawo abin da aka yi kwatancen da shi, to wannan shi ake kira tashbihi ko ashaba. Idan kuma aka yi kwatance ba a kawo abin da aka yi kwatancen da shi ba, to wannan mujarradin sifa ake so a bayyana. Kamar da ya ce matsalul lazina yunfiquna kamathali, kaga an faɗi kwatance da abin da aka yi kwatancen da shi. Kenan yanzu mun gane cewa ashe waɗanda suke zuba dukiyarsu, suke zuba iliminsu, suke amfani da mulkinsu da basirarsu domin bunƙasa addinin Allah, domin bunƙasa bayin Allah, domin ayyukan jin ƙai da ayyukan tausayi, domin samar da zaman ilimi a cikin jama'a, waɗannan in ba su gane arzikin da za su samu a gaban ranar alkiyama ba, to su kalli manomi. In ka kalli manomi, shine misalin da Allah ya baka. Misalin mai zuba dukiyarsa kamar misalin manomi ne. Manomi ya zo da ƙwaya hatsi ya saka a cikin ƙasa. Mai ciyarwa ya zo da dukiyarsa ya saka addinin Allah. Kowa zai jira kenan ko? Shi manomi zai jira lokacin da abin zai fito ya yi ƙwari ya yawa. Kai kuma za ka jira lokacin da za ka mutu ka gamu da Allah ka tarar da wannan sakamako, kai ma ya burin ƙasa ya wato kai inda ya kai a gurin Allah ta'ala. Saboda haka wannan ayoyi akwai darussa, wannan aya akwai darussa da za mu fahimta wajen guda 12. Darasi na farko shine buga misali da Allah ta'ala yake yi na tashbihil ma'qul bil mahsus. A yi amfani da abin da kake gani da kuma abin da baka gani a yi kwatancensu. Wannan ana yi ne domin a kusantar da fahimta zuwa ga ƙwaƙwalwarka, kuma ka gane cewa mai ciyar da dukiyarsa ba asara yake ba, yana samun lada a gurin Allah. Sannan abu na biyu, yana nuna mana cewa Alƙur'ani ya kai matuƙa wajen balaga da fasaha, ta yadda yake buga misali ga mutane domin su ƙara fahimtar wasu umarce-umarce na Allah da irin alherin da ke ciki. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Sannan abu na uku, an gaya mana falalar ciyar da dukiya a tafarkin Allah, cewa wannan dukiya da mutum ya bayar aka yi amfani da ita, aka buɗe makarantu, Na koyar da Alƙur'ani, da na koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da na koyar da ilimin da zai taimaka a ƙara fahimta Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ilimin da zai bunƙasa rayuwar musulmi, ya bunƙasa tattalin arzikinsu, ya bunƙasa siyasarsu, ya bunƙasa zamantakewarsu, ya bunƙasa zaman lafiyansu, ya kuma ba su dama su ɗauki wannan saƙo su aiki da shi, su kuma ɗauka su kai ma waɗanda ma ba su gane ba. Wannan yana cikin abin da zai sa dukiyarka ta kai matsayin tun daga ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya ta haifar da bakwai, bakwai ta haifar da 100 100 sau bakwai. Daga nan kuma babu iyaka abin da Allah zai baka. Sannan abu na huɗu, wannan aya tana ishara zuwa ga ikhlasi a cikin aiki. In mutum zai aiki, ya fuskanci Allah, ya yi don Allah. Shi yasa ce fi sabilillah, man qatala takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kayi abin a tafarkin Allah. Kenan in kayi abu mai kyau da mummunan niyya, kayi asara. Kamar yadda in kayi mummunan abu da kyakkyawan niyya ma kayi asara. Kenan ba a yin mummunan abu ka ce kayi da kyakkyawan niyya. Abun mummuna ne kuma kayi ka ce da kyakkyawan niyya, ko kuma kai kyakkyawan aiki da mummunan niyya, duka ba zai karɓu ba. Sai dai a yi kyakkyawan niyya tare da kyakkyawan aiki. Kyakkyawan niyya, kyakkyawan aiki. Kenan wanda ya gina makaranta wacce ake koyan sana'o'i domin manufarsa ya bunƙasa tattalin arzikin musulmi, manufarsa ya bunƙasa hanyoyin samun kuɗi, domin idan hanyoyin samun kuɗinmu suka bunƙasa, me muke da kuɗi ne wai mu? In mun samu kuɗi, me muke yi? Na'am? Farko in ka samu kuɗi, me kake da su? Kashewa ta wace hanya?
Ka ci ka sha.
Kaga na farko dai, in mutum ya samu kuɗi, tunaninsa na farko shine fara bunƙasa kansa. Sai ga mutum ya yi ɗinki don ya suturce jikinsa, ya samu wata gabjejiyar waya isiya, kaga yana ɗan leƙen wasu fili a bayan garin nan. Ya ga wani fili ya siya, ya ba architect ya masa zane, ba injiniya a fara aiki. An gama shi kenan, ya fara kallon yaran mutane. Ya ga wata a gani, sai ka ji an buga invitation, an ce ana gayyatar ɗaurin aure rana kaza. Shikenan sai ka ga ya tafi kasuwa, ta ƙila sai wata rumfa, ko ka ga ya fara tunanin noma zai yi, ko kiwo zai yi, ko sana'a, ko yawace, ko kuma zai dinga fita da kaya ko shigowa da su, ko ƙera su, ko siye da siyarwa, ko don ya bunƙasa wannan kuɗin. Sai ga kuma wani yana da tausayi ma, sai ga to ai babansa dama yana wani gida wanda yanzu shi ya wuce a ce babansa yana zaune a wannan gidan. Sai ga ya samu wani filin, ya sake ɗanɗasa gida, sai ya ɗauko babansa ya ce, "Baba, Allah ya min arziki, kai ma zo ka ci. Taso daga wancan tsohon gidan naka, zo ga sabon gida ka zauna." Ita ma babarsa in suna tare da baban, zai ce su koma ciki su zauna. Wani kuma ya ce, "Ke ma bari a ɗanɗasa miki gida." Ya ɗanɗasa wa babarsa gida, wataƙila ma ya fi nasa kyau ko daidai da nasa, ya ajiye ta. Kaga arziki ya fara burin ƙasa. Wata ran sai ga ya yayime su an tafi Maka, ko sai ga kuma ya duba unguwarsu, ya ga masallacin unguwarsu ya tsufa, sai ya sa a rushe shi, sai kaga ya sa an yi sabo. Kaga kuɗi ya fara burin ƙasa. Sai ya ga cewa kuma waccan islamiyyar da suka yi dama a bakin kwata ake zaune, sai kaga ya sai wani fili, sai a yi ɗan ɗareriyar islamiyya, sai a saka a ciki. Sai ga wasu abokansa da su kuma rayuwarsu bata inganta kamar tasa ba, sai kaga ya jawo su a jiki, su ma ya ce, "To ko kuma ku zo ku ci arziki." Wasu ya ba su jari, wasu ya taimaka musu, wasu ma ya mai da su makaranta. Sai kaga yana ta bunƙasa abubuwa, yana amfana, iyayensa sun amfana, ƴan uwansa sun amfana, musulmi sun amfana. Sai kaga ma wata ran yayi asibiti a garin, sai kaga ma ya gina makaranta, sai ya gina cibiyar koyar da sana'o'i, sai kaga shi ma fara ɗaukan nauyin wasu ɗalibai domin su koyi sana'a ko su je su yi ilimi. To kaga ilimi ya fara burin ƙasa kenan, kuɗi ya fara burin ƙasa. To kafin ka samu kuɗi, ya kamata ka samu ilimin da kimiyyar ma yadda ake kashe kuɗin. Akwai kimiyyar samun kuɗi, akwai kimiyyar kashe kuɗi. Wani gaskiya yana da hankalin neman kuɗi, amma a wajen kashewa mahaukaci ne. Allah bai iya kashe kuɗi ban. Kaga yadda yake kashe kuɗin da liƙe-liƙen banza da taron banza da abubuwan da ba na alheri ba, su za ka ga ana saka dukiyar a ciki. Shi yasa wannan yana nuna mana ikhlasi wajen fidda dukiya da kuma ciyar da ita a tafarkin Allah. Sannan na biyar, ishara Zuwa ga cewa duk abin da zaka yi muwafaqa da shari'ar Allah. Shi yasa ce fi sabilillah. Sabilillah yana nufin shar'uhu, shari'ar Allah. Anna hadha al-infaq la yakhruju an shari'atillah. Abin nan da zaka ciyar kada ya fita daga abin da Allah ya yarda da shi ya amince. Duk abin da zaka yi da dukiyarka, ka saka shi a inda ka san bai saba wa Allah ba, ka saka shi a inda ka san zai taimaki addinin Allah. To da haka wal infaqul ladzi yakunu muwafiqan li shar'i huwa ma zakarahu bi qawlihi ya allazina wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Wato ciyar wanda ya dace da shari'ar Allah shine wanda Allah ta'ala ya faɗa, waɗanda idan suna ciyarwa ba sa yin barna, ba sa ƙwauro, tsakanin haka wato suke daidaitawa. Wannan yana nuna mana wannan. Sannan abu na shida yana nuna mana, wannan aya tana nuna mana tabbatar da mallaka ga wanda ya mallaka. Kenan kuɗi akwai mai su. Babu wani kuɗi kawai da zaka ce ba mai su. Akwai mai su aka rama kalla. Shi yasa ya ce amwalakum ko amwalahum hum. Kaga an yi idafar dukiyar zuwa ga mai shi. Kenan dukiya, Allah ta'ala nuna mana a wannan aya, kana iya mallaka kuɗi, kana iya mallakar dukiya, kana iya tara kuɗi. To malamai suka ce hanyar da ake tara kuɗi a duniya guda biyar ce. Akwai hanya haka kurum. Wannan ba tafiya faruwa ba, amma dai ta faru ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Kawai Allah ya baka kuɗi kawai, ba abin da kai, kawai ka samu kuɗi. Kamar yadda Annabi Ayyub alayhi salam ba ya zauna ba kawai ya ɗaga hannu kawai sai ga ana masa ruwan kuɗi daga sama. Na'am, ana masa ruwan kuɗi kuma ya tashi ya sa mayafinsa yana tattarawa. To irin wannan nadir ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ga wani a zaune, yace me kake anan? Yace ina jiran arziki na. Kamar ya kana jiran arzikinka? Yace ba Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san inda kowa yake, zai kawo masa arzikinsa inda yake. Yace to amma akwai al-akhdh bil asbab al mashru'a wal asbab al ma'luma. Ai akwai dalilai da Allah ya shimfiɗa, mai son kuɗi sai ya bi su. Ko yace fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Can kuma yace wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kuma yace famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ashe kuɗi sai ka tashi ka nemi sababin su. Al-rizqu maqsumun ko wa yutlabu bil asbabil mashru'a wal asbab al ma'luma. Arziki rababbe ne, amma ana neman sa ta hanya da shari'a ta shimfiɗa sananniya, wacce kuma ta dace da shari'a bata saba mata ba. Da haka wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu da ake samun arziki shine mutum ya tashi ya yi kasuwanci ko ya yi noma ko ya yi kiwo ta hanyar siye ko siyarwa, sai Allah ya bashi arziki, kamar tijara da sina'a ko da zira'a da sauransu. Hanyoyin da za ka tashi ka motsa ka je ka yi aiki, sai Allah ya tunkuɗo maka kuɗi ta irin waɗannan hanyoyi, wanda ita ce aka fi sabawa da ita. Hanya ta uku shine hanyar da ake samun kuɗi na wani ya baka. Har kawai sai wani ya ce in Allah ya min rasuwa, ta wasiya kenan, kuɗi na da na mallaka a raba uku a bawa na kaso ɗaya. Sai aka duba aka ga biliyan 300 ya bari. Kana zaune sai a ɗauko biliyan 100 a baka cewa ga 1/3, wane ya yi wasiya cewa in ya mutu a raba dukiyarsa uku a baka sulusi. To ga wasiya ga shi nan, kana zaune ga biliyan 100 an baka na wasiyar da wane ya maka. Sannan akwai kuma sadaka. Wani kawai ya ce ya baka sadaka, ungo sadaka, ka ce nawa ne, ya ce miliyan 100 ne. Akwai kuma hadiyya, kyauta. Wani ya ce ungo kyauta, ka duba ka ga nawa ne, ka ga ashe biliyoyin kuɗi ne. Waɗannan duka akwai su a shari'a ko? Akwai kuma hubusi. Wani ya hubusi ko waƙafi, ya ce na yi waƙafin dukiyata ga wane da wane. Da ana yin waƙaful ilmi. Mutum ya ce na fahimci a Najeriya akwai ƙarancin ilimin fiƙihun malikiya, Da aka a buɗe makarantu guda 50 a Gombe, a nemi malaman fiƙihu mutum 50, kowa ya zauna ya dinga karantar da fiƙihun Malikiya tun daga Ahalari, Ashimawi, Aƙarabu, Iziya, Risala, Muktasar, na'am, Ibn Ashir, Ibn Rushd, Qurtubi, Tuhfatu Asif, Talqin. Ya lissafa littafi kamar 15 na Malikiya har Muwaɗɗa har zuwa Bidayatul Mujtahid. Ya ce a samar da majalisi guda 50, a nemi malamai 50 da suka iya littattafan nan su zauna. Kowace makaranta ana son a samu ɗalibai 50 su dinga wannan karatun na waɗannan littattafan. Ni kuma na ɗauki nauyin malamin, na ɗauki nauyin ɗaliban, na ɗauki nauyin abincinsu, na ɗauki nauyin littattafan da za su siya, na ɗauki nauyin inda za su dinga kwana da abin da za su ci da sutura da za su sa. Kuma kowa za a dinga ba shi albashin miliyan 1 duk wata, amma da sharaɗi sai in fiƙihun Malikiya kake karantawa. Ba sai ma ji waɗannan littattafan ba duka. Iya wakafinsa kenan. So da aka sai ka ga nan da nan gari ya cika da ɗalibai, makarantu sun cika, ana ta karatu. Wani kuma sai zo ya ce, a to fiƙihun Malikiya kawai ake, to ni kuma na yi waƙafi akan kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud. Waɗannan tafai guda shida na hadisi na yi waƙafinsu. Duk malamin da zai iya koyar da su ya je a yi masa interview, a tabbatar ya iya su, zai iya koyar da su, ya je ya buɗe majalisi. Ina sa a samar da majalisi 50 na malaman da suka iya waɗannan littattafai. Kowanne ya ɗauki ɗalibai 100 ya zaunar da su zuwa shekara 10. Iya karatun da za su dinga kenan kawai, su iya kutubu sitta, su ma su tafi su je su koyar. So nake kafin nan da shekara 20 ya zama babu wani hadisi ingantacce wanda 'yan Najeriya ba su san shi ba. Saboda haka na sanya ma malamin da ke koyarwar 10 miliyan a wata. Sannan ɗaliban da suke karatun kowa zai dinga karɓar 1 miliyan duk wata. Na'am? Da gudu kuwa. To za ka ga haddasana kawai ake, duk da ka shiga haddasana a kasuwa, haddasana a hanya, haddasana a masallaci, haddasana. Malam, ai aure, a kama gidaje, ai ta zuba 'ya'ya, ai ta karatu. Wani kuma ya ce, a'a, to ni na fahimci bayan an yi karatu ai akwai sana'a. To ni yanzu duk mutumin da ya samu eka guda, ina son gwamnatin jihar Gombe ta ware eka 1000 a bawa matasa 1000, kowace eka guda abin da za a shuka a gurin na iri da takin da za a bayar da kuma noman da za a yi da irin da za a sa da feshi da duk abin da ake buƙata, zan ɗauki nauyi in ba waɗannan matasan, su kuma su je su nome eka 1000 ɗin nan. Matasa 1000 an ba su shekara biyar biyar, kowa ya dawo da abin da aka bashi. Amma sai in noma za ka yi, ga ekarka, ga kuɗinka, ga irinka, ga takinka, ga abin feshinka. Malam, sai ka ga in ka shiga bayan gari, duk matasan nan masu zama suna TikTok, duk kowa ya tafi gona. An cika gona, kowa an masa rijiya a cikin gonarsa yana ban ruwa. Ka je ka ga lif lif lif, kore shar, gari ya yi kore shar. Malam, duk 'yan matan nan a aure su, duk filayen nan a gine su, an yi kuɗi. Ba wata yarinya da za ta yi ƙara yin kwantai, ba wani saurayi da zai ƙara ta kwantai, saboda kuɗi ya zauna a hannunku. Amma ana cikin talauci, ana cikin tsiya, ana cikin wahala. To wani abin da zai bunƙasa kenan. Wani kuma ya ce kiwo za a koya, ina waɗanda za su iya kiwo, a ba su shanu goma goma da mata da maza, ko a ba su awaki 20 20, a ba su shekara kaza, kowa ya je ya kiwo, an ba su shekara kaza don a bunƙasa arzikinsu. Wani kuma ya ce a'a, ai mun fahimci ba mu ma da masu ilimi na fanni kaza, da haka na ɗauki nauyin scholarship na ɗalibai guda kaza su je su karanta fanni kaza, na ɗauki nauyin wannan ilimin. Akara makalla, wannan shine inda kuɗi yake amfani. To ya ce in aka saka kuɗi a nan, ai za a ga alherinsa ko? Yanzu waɗannan yara 1000 da kasa aka koya musu noma, ai aƙalla ko an samu masu shiriri ta 200 ko 300, kai ko an samu masu shiriri ta 700, aƙalla 300 za su haye. Idan waɗannan 300 suka haye, Gonakinsu suka yi kyau, arzikinsu ya yi kyau. Za ka ga duk browsing ɗin da ake yi, inda ake wata dabarar noma yake browsing, ba inda zai kalli 'yan mata ba. Inda ake dabara, inda ake ƙirƙiro abubuwan noma, kullum browsing ɗinsa kenan. Kai wace fasaha ka gano sabuwa ta ban ruwa ko ta bayi ko ta kiyo ko ta bunƙasa iri ko ta kaza ko ta kaza. Malam, sai ka ga nan da nan arziki ya zauna a cikin jama'a, sai zaman lafiya ya ƙaru. Dama da talauci da jahilci suna cikin abin da suke ƙara bunƙasa rashin zaman lafiya. Sai an fi ƙarfin ma wata ran ka zo ka zauna kana bin layi a baka taliya, sai dai kai ka dinga ba da taliya. Ka fi ƙarfin ka bi layi a baka shinkafa, sai dai kai a bi layin ka ba da shinkafar. Na a lokacin ne ma ƙuri'a ka za ta yi daraja, don ba wanda isa ya ce maka ungo kuɗi ka zaɓe ni, saboda kai ma kana da kuɗin, kana da ‘yanci, kana da daraja. To a lokacin ne za a zaɓi shugabannin da suka dace. Na'am? Amma an talauta ka, an tsiyata ka, shi yasa ai komai aka ce maka kayi dan ka dan samu abin tabawa sai kayi. Shi yasa yana da cikin manufar addinin Musulunci kawar da waɗannan talauci da rashin wannan. Sannan abin nan na bakwai shine wajahu shabahi, shine fuskar da ta sa aka kamanta wannan, cewa an kamanta dukiyar da ake zirarawa domin a bunƙasa addinin Allah da bayin Allah ta yi kama da a wato alkama ko gero ko dawa ko masara da aka shuka ta fitar da zangarniya bakwai, ko ce zangarniya akalla ta fitar da wato ƙwaya ɗari ɗari, an samu 700, daga nan kuma sai abin da Allah ya yi. Sannan na takwas, ladan da Allah ta'ala ya tanada da falalarsa akan waɗanda suke yin aiki. Ashe ba aikin mu Allah yake dubawa ba, niyyar mu Allah yake aikawa dubawa da kuma rahamarsa. Yanzu dai aikin ai ɗan kaɗan ne, amma jibi yadda Allah ya dinga ɗaga aikin, ya dinga ɗaga aikin. Shi yasa hadisi Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wanda ya niyya, Allah ya rubuta kyawawa ya bayyana su a littafinsa, ya bayyana munana ya bayyana su a littafinsa. Wanda ya niyya zai aikata kyakkyawan aiki, bai samu dama aikatawa ba, me Allah zai masa? Sai ya bashi lada guda ɗaya cikakke. Idan kuma ya samu daman aikatawa, sai Allah ya bashi lada 10, sannan ya ninka su zuwa 700, zuwa abin da Allah ya ga dama. Idan mutum ya ai niyya aikata mummuna, sai ya ji wa'azi ko ya ji karantawa ko ya ji tsoron Allah ko girman Allah ko soyayyar Allah ta motsa masa, ko ganin girman Allah ya motsa masa, ko kwaɗayin rahamar Allah ya motsa masa, ko tsoron azabar Allah ya motsa masa, ya bari, sai Allah ya bashi lada cikakkiya. Idan kuma ya aikata saɓan, sai a bashi alhaki ƙwaya ɗaya. Ku duba waɗannan abubuwa guda huɗu, uku daga ciki duka lada ake samu. Sannan a cikin wannan aya akwai tabbatar da siffofin Allah da yake aikata abin da ya ga dama, su ake kira as-sifatul fi'iliyya allati tata'allaqu bi mashi'ati Allah azza wa jalla, kamar da ya ce yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa. Sannan mas'ala ta 10, isbatu mashi'atillah da ya ce liman yasha, Allah ta'ala yakan yi wannan ne ga wanda ya ga dama. Kenan wanda ya ga dama sai ya masa fiye da haka. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Sannan matsala ta 11, Allah ta'ala shi yake da mulki mutlaq akan bayinsa, da ya ce zai ninninka wanda ya ga dama, ashe arzikin gaba ɗaya ma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan matsala ta 12, an tabbatar da Allah sunaye guda biyu a ƙarshen wannan aya. Suna na farko alwasi'u, suna na biyu al'alimu. Wannan ciki an tabbatar da Allah waɗannan a matsayin sunaye. Siffofin da ke ciki kuma shine sifatu sa'a da kuma ilm sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan matsala ta 13, alhassu wa targibu fil infaqi fi sabilillah. A cikin wannan ayoyi ko wannan aya da muka karanta akwai kwadaitarwa da zaburarwa cikin ciyar da dukiya a tafarkin Allah. Wannan kuwa za a ciro shi ne daga falalar infaki a tafarkin Allah, wanda za mu ji ragowan ayoyin daga nan har mu je wasu ayoyi da yawa a gaba, duk magana ne akan ciyar da dukiya. Da aka tafsirinmu yanzu ya koma kan kuɗi kawai, yadda za a samu kuɗi, yadda za a samu kuɗi da yadda za a kashe kuɗi. Man sha Allah za mu bayani a cikin darussan hanyoyi guda 13 da ake samun kuɗi waɗanda aka shimfiɗa, da kuma ma'anar infaki a cikin Alƙur'ani mai girma, domin a zaburar da kowa ya tashi ya nemi kuɗi.
Addinin nan ba zai yiwu ba sai da ilimi, sai da kuɗi. Da haka ku tashi ku yi kuɗi ta hanyar da Allah ya yarda da ita. Ku tashi ku yi ilimi ta hanyar da Allah ya yarda da ita. Da kuɗin nan da ilimin nan in suka haɗu da tarbiyya da tsoron Allah, to da su ake bunƙasa addini, ake bunƙasa ɗan adam, ake bunƙasa zaman lafiya, ake bunƙasa al'umma, ake samun ci gaba, gine-gine su yawa, wato abin nan a motoci su cika gari, ai ta ɗaurin aure, ai ta haihuwa, ai ta suna, na a ji daɗin duniya, a ji daɗin lahira. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure, Allah ya yafe mana. Malam, koyin umara da hajji suna daga cikin irin ayyuka da za a yi wa zai wa mahaifansa kuma samu ladan? To, yi ma mutum hajji ko yi masa umara yana cikin shari'a, kamar da ya zo hadisin Shubruma da kuma hadisin matan nan ta ce, "Ya Rasulallah, babana ya tsufa, baya iya zama akan sirdi, zan iya masa haji?" Ya ce, "Idan ana bin babanki bashi, za ki biya masa?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To, bashin Allah ya fi cancanta a biya. Hujji an abiki." So da haka, amma idan sun riga sun yi haji kafin su rasu, wannan dukiyar ina ga ka je kai musu rijiya a inda babu ruwa, a samu ruwa, to wannan ya fi amfani fiye da ka je kai musu umara ko kai musu haji. Domin da ka yi umara, ka yi haji, an tsaya, ladan ya tsaya. Amma kai rijiya ko ka sa famfo ko kai masallaci ko kai gina makaranta ko kai cibiyar koyar sana'o'i, wannan ladan ba zai tsaya ba, zai ci gaba ne gwargwadon yadda wannan rijiya take har abada. To kaga ashe kenan in muka ɗauki hadisin Ubadatu bin Samit, ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, "Mahaifiyata ta rasu, wani aiki zan yi wanda zai amfane ta?" Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ka je ka samar da ruwan sha." To kun ga ashe kenan a kimiyyance na lada mai zama dindindin, ƙara kai musu waɗancan ayyukan. Malam, mijina ya sa na islamiyya, amma iyayena sun suka ce mun su ba su yarda in rinka fita zuwa islamiyya ba. To ina suke so ki dinga fita? Tunda ai yanzu ba a ƙarƙashin iyayenki kike ba, a ƙarƙashin mijinki kike. Kuma mijinki shi aka ɗora ma nauyi, in yana da lokaci ya karantar da ke, in yana da ilimi da lokaci, shi mijin da kansa ya kamata ya karantar da ke. Idan abubuwa sun masa yawa, ba shi da lokaci, ya samu mai karantarwa. In za a samu mata masu karantarwa, su aka fi buƙata su karantar da mata, domin sun fi sakin jiki da su, su gaya musu damuwarsu. In ba aka bai, nemi makarantar da iya da ita, ki je ki dinga koyo, domin zama da jahilci ba ƙaramin illa ba ne. Shi sa aka ce in baka san darajar ilimi ba, ko kuma ilimi ya maka tsada, to ka gwada jahilci. Jahilci ya fi komai tsada, saboda wahalar da kai da asarar da zaka dinga tafkawa saboda kai jahili ne ba kaɗan bace wallahi. Asarar da jahili yake tafkawa ta lokacinsa, ta rayuwarsa, ta numfashinsa, ta lafiyarsa. Tuwon nan ma fa da ake yanzu fa ya zama ilimi. Ka duba, akwai profesan tuwo ko ba profesan tuwo? Ka gani. To inda har tuwo za a shiga jami'a a yi masa digirin farko, a yi masa digiri na biyu, a yi masa digiri na uku, har a ba mutum matsayin profesa na fannin me girke-girke, wanda ya haɗa a ciki hadda tuwo. To kaga ashe kenan ci da sha ma yanzu ya zama me? Ya zama ilimi. Saboda haka ki je islamiyyar ki kawai. In ko ba haka ba, to shi baban ki ya zo ya dinga koya miki. Malam, na yi planning, sai ya sa jini yana ɗiga lokaci ba. To waye ce ki yi planning ɗin? Mijinki ne ya ce ki yi ko ke kika yi? Ba matsala ba ne ki yi planning in akwai buƙatar ki yi. To amma kuma idan jini yana wasa, a koma asibiti. Wannan jinin da yake zuba na al'ada ne ko na larura ce? Idan na al'ada ne, to kin ga dole a ɗauki mataki, don ba a yin sallah da wasu ibadu idan ana yin al'ada. In ko na rashin lafiya ne aka tabbatar miki a asibitin, to kin ga sai ki ci gaba da yin ibadarki, ki ci gaba da shan magani da zai kawo sauƙin wannan larura taki. Gobe insha Allahu, gobe insha Allahu akwai lecture a university Wanda za mu gabatar da izinin Allah gobe ƙarfe 10 na safe. Da haka ana gayyata kowa da kowa, musamman samari, domin taken laccan ma shine ƙalubalen da matasa suke fuskanta a wannan zamani, ina mafita. Sunayen waɗanda suka musulunta yau 15 ga Ramadan, an samu mutum uku sun zo sun karɓi addinin Musulunci. Akwai Moses mai shekara 39, an bashi a Musa. Akwai Vivian ko Vivian, haka ne? Bibian. Akwai Bibian. Ita Bibian tana da shekara 20 ne ko 26? Na ga kamar O ne ko 6 ne. 26. Mai shekara, ita Bibian tana da shekara 26, yanzu ta koma Maryam. Akwai kuma Precious ko? Precious. Ita kuma shekarar ta 19, yanzu ta koma Fatima. To muna fata Allah ya tabbatar da su a cikin addinin Musulunci. 'Yan kwamitin mu dama suna nan jajirtattu, maza da mata, waɗanda suke aikin karantar da su addinin da suka shigo, da kuma warware musu shubuhohin addinin da suka baro, da kuma koya musu sana'a da ɗaukar nauyin cinsu da shansu da surarsu da maganinsu har ya zuwa lokacin da Allah Ta'ala ya sauwaƙe mana. 10,000 daga Alhaji Tata, Allah ya saka mu da alheri. Shinkafa 50 kg buhu 5, shuga shi ma 50 kg guda 5, gero guda 50, 50 kg buhu 5, da makaroni katon 5 daga Sanata Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, tsohon gwamnan jihar Gombe. Muna godiya, Sanata Excellency, Allah saka da alheri. Takalman sallah kafa 51 na maza da mata daga Alhaji Bala mai shinkafa. Allah ya saka Alhaji Bala mai shinkafa. Kayan sallah set 62 na marayu da takalman zaman gida kafa 62 daga Alhaji Muhammad Hassan Birma. Alhaji, Allah saka da alheri. 10,000 daga Alhaji Abubakar Gwani, a saka asusun marayu. 1,500 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu. Mijina ya tafi nema yau wata 2 ba amo ba labari. To Allah ya ba shi dacewa ya dawo mana da shi lafiya. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai yarinya da ta ɓata, Allah ya bayyana ta. Allah ya shirya mana da zuriyarmu, shiryayyun Allah ya ƙara musu shirya. Wannan ta ce Allah ba yara na maza na gari. Sauran bukatu na alheri duka mun yi tawassali zuwa ga Allah da sunayensa masu girma da sifofinsa maɗaukaka. Waɗannan bukatu da aka roƙa, muna fata Allah duka ya biya. Allah ya shiga cikin lamarin. Allah Ta'ala ya samu cikin bayinsa ‘yantattu a cikin wannan wata. Allah ya mana arzikin duniya, ya mana arzikin lahira. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.